Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan inda ake cire security akan dangin wayoyi wannan Android, wato MTK kenan. Har yanzu darasin namu da yana cikin MTK, tunda mun fara ɗauko darasin daga kan ƙananan wayoyi, to amma kuma na ga mutane sun fara ƙorafi. To abin da yasa aka fara ƙorafin, gaskiya raina ne fara ɓaci, yasa wannan na ga da ƙorafin da ake sa muka fara taɓo manya. Duk da mutane na ga wasu sun fi so a dinga sa gaggawa a cikin aikin, wato sun fi so ko a ce direct a tafi kai ga manyan wayoyi, saboda su ana su ganin wannan ƙarin da ake yawan yin magana akan su ba fiye yin sosai ba. To shi sa kawai da na ga dai ra'ayin mutane ya farkata akan manyan wayoyin, to yasa kawai na hargitsa aikin. Saboda haka zan dinga ɗauko aikin da ake ganin ana yawan nema, zan dinga yin bayani akan sa. Wanda ita ce wannan Oppo A31. Saboda haka akan ta za mu darasi, wato su ma wayoyin Oppo wayoyin da ake yawan kawo mutane su ɓangaren abin da shafi mutane da yawa suna ta cewa Qualcomm ne wayoyin, sai ga an kama su, sai ga kana flashing, to kuma sai ga ka kasa wucewa da su. To saboda haka CM2 na magance irin wannan. Saboda haka za mu fara magana yau akan su. Ga kaɗan daga cikin maganganun da ake gaya min game da irin abubuwan da suke sa wannan darasin nake ganin kawai ba mu tsallake shi mai tafi a dake dake din ba, kawai za mu dinga tafiya ga manyan wayoyi ko kuma abin da samu za mu dinga sakawa. Wannan shine irin maganganun da ake faɗa min. Kun ga dai yanzu misali, yanzu wannan comment ne na yi shi, akwai wani bidiyo ne da yake cewa a tunaninka idan wayarka ta yi haka sensor ya mutu kenan ko? To bacin na yi wannan bidiyon, to ina ga shi wannan mutumin da na gaya min wannan rubutun, Ewa Global Communication TV. To idan na ga gaskiya ba na tabbata ma a cikin mutanen da muka ci CM2 da su ya ba da kuɗi a ciki. To amma ga can abin da ke rubuta min ce yana cewa da ni, wato dai an siya maka CM2 a banza kenan. Na san furuci irin wannan yayi min shine saboda bidiyon CM2 bai fiye zuwa akan lokaci ba, wato mun an siya din an ga bidiyon baya zuwa akan lokaci. To ni da abin da yasa bana zuwa yanzu haka ina da bidiyo a ƙasa kamar da zan wallafa muku irin waɗannan. To amma kowa sai idan mutum da ke cikin wannan channel cewa idan muna haka ta flashing ko kuma dai wani darasi da muna ɗauko abin tun daga tushe, ma'ana wannan ni ya tsayi irin nawa ina ke ganin kuma abin zai fi ban so a ce ka datsa mutum ilimi kawai kai tsaye ka tafi da shi ya kama tafiya ba tare da ya san me wannan me abubuwa suka kunsa ba. To na fi so a dinga cewa a dinga ɗauko abin a daki daki. Shi sa gwada mun fara da ɓangaren ƙananan MTK muka faro, sannan na zo na koya muku su ma wannan kashe-kashen su a ciki. Muka zo muka fara da SPD, su ma muka fara magana akan su, sannan muka shigo ɓangaren wannan SCR. To ga irin ta mutane wannan ina gaya muku daga cikin abin da wannan aka rubuta ne a YouTube, ba ma wanda za a ce wannan wani an yi rubuta min ta WhatsApp ba, dan dai ka a ce na fiye korafi ne sa ban fiye wallafa wannan rubutu kan mutane irin wannan ba. Amma tabbata aka kai na bango, akwai lokacin da zan zo wannan fito da su YouTube din in bayyana ku irin abubuwan da mutane suke bayyana mu akan wannan CM2 da aka siya. Da sa CM2 ba wai suna kin zuwa kan lokaci ne saboda wai rashin aikin da bana yi ba, a'a, ina so in dinga yin su ne in series. Shi yasa za ku ga ina darasa yanzu Allah ba ƙasar ba, akwai darasa sun kai sama da guda 15 wanda na riga na gama ɗaukar su. To amma kuma lokacin da ya kamata a wallafa su din bai yi ba, saboda akwai wayoyi da suke kasan su, wayansu manya na riga an kama su, na riga already na riga na yi aikin. To amma kuma ina ganin lokacin da za a saka su yanzu bai kamata a saka su yanzu ba, saboda darasin zai iya nauyi ga mutane, saboda wani mutum bai san ma me CM2 din ba, ka ɗauka ka zo ka saka masa wannan, to idan ya kalla din bai gane me ake nufi ba, gaskiya za ka ga abin zai ba shi wahala, ko kuma a baya za a kama masa ƙasa da wannan kuma a ce ba zai iya yi ba. To shi sa muka faro aikin daga farko. To amma kuma sai nake ganin mutane kamar waɗansu suna ganin kamar ko abin da aka fara haka din bai yi ba. To saboda haka za mu fara taɓa manyan wayoyi, tunda an fi so mu dinga taɓa manyan wayoyi, to za mu tafi zuwa kansu kai tsaye, ko kuma dinga abin a hargitse kawai duk wanda ya zo kawai dinga ɗauka ana saka. Ina ganin hakan zai fi, inda hakan zai sa in samu zaman lafiya. Kuma insha Allah ina ga daga wannan sai dai magana gaskiya ta mutane ba daɗi, amma Allah daga wannan dai ba zan ƙara cewa a siya wani abu da za a zo a haɗa ce za a zo aiki a cikin sai ɗin ban Allah hore min daman da ina so da ni in taimaka muku. To wani lokacin ne kuma gaskiya kamar na faɗa a inda nake ɗin nan wayansu abubuwan ba da buƙatar su, saboda ni a inda nake gaskiya a nan karkara ne. Mafi yawancin abubuwa ko da ban siya wannan dango ɗin ba, zan iya tafiyar da aiki na ba tare da su ba. Ni tun da ni na riga na san dabarun da zan yi, Allah sai da ni iya abubuwan da zan iya wannan cire wayan da za a kawo min ba tare da ya ake da irin wannan abubuwan. Wasu abubuwan duk ba su ne ake dango ba, saboda ni yawanci inda nake ma wayoyin da suke zuwa sun fi zuwa irin Hot 8 ko Hot 9 da Hot 10 da sauransu, ba mu fiye irin riƙe manyan wayoyi ba. To shi sa to amma da haka tunda na ga ana kallon bidiyon, in dama ta samu da yan suke da sauran dongul, zan sai sa a juna in zo wannan siyo. Amma ni so dole dai na tabbatar ko da na yi sati ban saka bidiyo ba ko wata, to Allah ya tabbatar babu wanda zai ce zai magana akai. Saboda haka za mu zo fara aiki yanzu insha Allah. Amma fa ai haƙuri da abin da na faɗa, saboda an bata mara sa gaskiya ne magana. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na sun channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum,
Suna Ahmad Sabi Yakub. Darasi na wani yau za yi magana akan wannan wayar, wato wacce ake kira Oppo A31. Kamar da kuke kallo, wani da ake kira Oppo A31 waya ce wacce ta yi ƙaurin suna da ita da irin dangin irin ta, wacce za ka ga idan an kawo mutum flashing ɗinta, musamman sunan irin wannan wayar shine kaga gari maganin yan wifin kenan. Wannan ita ce maganin yan wifin. Duk masu cewa su matse waya da hannu, to wannan gaskiya iyayen sai dai su haƙura su ba wannan waya, domin kamfanin Oppo ba sa da wifin. To wannan waya an kama ita, mun sa wannan security ne akan ta, aka ce mu cire shi. Misali yanzu za ka ga wayar akwai security akan ta, ko da a ce kai ƙoƙarin ka mata wiping, za ka iske wasu mutane da an ba su waya su ci wiping, ko kuma ga wannan mai flashing da an kama su waya sai ce zai matse ta ya wuce. To irin wannan waya gaskiya dole idan za ka yi aiki irin wannan waya, gaskiya dole sai ka sa kuɗi, domin ita gaskiya waya ce wacce za a ce in baka sa kuɗi ba ɓangaren aikin ta gaskiya sai ka hakura ka rabu da ita. Kamar da muke kallon zai tasu da mu English, kuna kallon mun taɓa kamar haka. To kun ga idan da a ce wata waya ce in ta ce wipe data ɗin nan da ka taɓa kamar haka, to za ka ga kawai za ta baka gwanda ka share wayar gaba ki ɗaya, amma ta ce da kai ta "Please enter lock screen password", dole sai ka sa mata wannan screen na kanta sannan za ta share kanta. To kaga wannan babu gurin gudu kenan. To ko da a ce Miracle Thunder Edition ka sata, ita wannan waya ba ta wuce ba. Ko a Miracle Thunder Edition ka sata, to ba ta wuce ba. Shine daga irin wannan waya tana wahala da yawan masu flashing. Wannan ba ta hawa kan Miracle gaskiya. An ka da Miracle Box ma, kar ma ka ce zaka tunkari wannan waya ma ka ce zaka yi ta, domin gaskiya ba ta hawa Miracle ba.
Wannan waya tana yi a CM2, tana yi a NCK Pro, sannan tana yi a Unlock Tool, wanda shi ma Allah da kwanan zan fara darasi akan Unlock Tool, tunda wannan wani bawan Allah mai suna Salisu Lawan ya haɗa mana shi Unlock Tool. Kwanan zan fara bayani akan sa, tunda magana da za mu na Easy Buy dole sai da shi za mu yi ake. Saboda haka yanzu dai muna magana akan CM2 ne yanzu.
Saboda haka abin da zan fara yanzu shine, kun ga yanzu misali ita waya an ba mu ta security na kan ta, muke so mu cire shi. Sunan waya ita ce Oppo A31. Akwai danginta a wannan mafi yawancin Oppo inda zan koyar da wannan aikin kusan haka ake yin sato, amma dai zan fara yi akan wannan A31 ne. Kamar da kuke kallo, za ku ganta gashi kuna kallon, kun ga ɓangaren kyamarar ta, akwai karamar kyamara a sama, akwai babba tsakiya, akwai karama a ƙasa, sannan akwai fitila kuna kallon ta. Za ku ganta daga nan an ce da ku Oppo, gashi nan an ce da ku design for A series, ga an gaya muku. Za ku ga A series ne design ɗinta, gashi nan an yi ta for A series, kuna kallo. Kamar da kuke kallo ga fuskar ta kuna kallon wannan ku ita. To Oppo ce wannan, maganin yan wifing kenan, maganin ƙananan masu flashing kuma. Saboda haka gaskiya dole wani irin wannan abin gaskiya mutum sai ya sa kuɗi sannan aikin zai yi. To saboda haka before mu je ga shi aikin kai tsaye, akwai wani abu. Kun ga misali za mu ta sa password din, to amma za ku ga sai ta ce da mu incorrect password, enter password, ga in an sa din ba ta fita ba. To wannan aiki za mu fara yin sa da CM2. Zan koya muku yadda ake yin sa da CM2 saboda ina son sauƙa kaina wahala aiki ne, saboda masu CM2 su ma su buƙaci cewa in an kama soyayya za su jarraba sa'ar su. To wata tana fita da CM2, wata kuma gaskiya ba ta fita. Saboda haka zan fara koyar darasin da CM2. In ta yi shikenan, in ma ta yi din ma shikenan, in ma ba ta yi din ba duk zan haɗa da koyar da guda biyu, inda aka yi shi da CM2 da kuma inda aka yi shi da Unlock Tool. Saboda haka yana da kyau a ce kana yin flashing ka haɗa wannan abubuwa guda biyu saboda suna da amfani sosai a gare ka. To wannan shine abin da mu koyi cire muku insha Allah a ciki.
Wannan shine CM2 ɗin nan, kun gansu kala kala, an ce CM2 MTK, wannan kuma an ce CM2 MT2. To sai mu taɓa kamar CM2 MT2, sai mu double click akan sa, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, zai ce da mu use account control, sai mu taɓa kamar yes a cikin kwamfutar mu, saboda muna da secure record ne sa ta yi duhu. To bayan mun taɓa, zai iya kamar sakan 5 haka zuwa 10 kafin ya buɗe maka shi CM2 ɗin naka. Bayan CM2 ɗin ya buɗe maka, za ga wannan ita ce fuska ta CM2 ɗin taka. To sai ka zo daga nan sama wanda aka ce da kai identify ɗin nan, wani kuma ce da kai identify, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ga wani ya ce da kai wait ɗin nan, sai ka zo ka ɗan jira, zai ce da kai waiting for device connection, sai ka jira shi. Misali yanzu ya ce da waiting for device connection, za mu je mu saita wayar tamu don mu zo mu ga abin da ya faru insha Allah.
Mun gama saita wayar tamu, kun ga za ku ganta kamar Qualcomm, mafi yawancin wayar Oppo ko wasan Qualcomm ce, to amma gaskiya ta wannan MTK ce. Saboda haka abin da ake ɗora ta akan boot shine, ga can yanzu mun riga mun gama sai ta kuma da kuma a cikin CM2 ɗinmu. To abin da aka shine, sai ka zo sai ka ɗauki wayar, sai ka kashe ta kamar haka, sai ka kashe ta kamar haka. Bacin ka danne makunnin ta kamar haka, sai ka yi sliding down haka ka kashe ta. Bacin ta ɗauki, zaka ta ɗan yi vibration haka a hannunka, alamun cewa ta mutu. To abin da zaka ita duk da MTK ce, ita ba kai tsaye ake ɗora ta ake mata flashing ba. Abin da zaka shine kawai zaka je bayan ta akwai volume na karo, na rage ƙara kuma na karowa, sai ka danne saka a tare, ka danne su a tare kamar haka. In ka danne su a tare, sai ka ɗauki cable ɗinka kawai sai ka saka haka a jiki. Kana sakawa, to yanzu ga mun saka, za mu je mu ga abin da wayar tamu za ta yi, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
To Alhamdulillah rabbi alamina, gashi ta ce da mu done, ta ce da mu elapsed 36 second. Misali ta yi second 30 wajen wannan aiki. Ina ga maka, duk lokacin da kake aiki da CM2, in dai ba ta baka irin wannan elapsed din ba, in dai ba ga sakan kawai sun tafi ba, to gaskiya aikin ka bai yi ba. Saboda haka ganin wannan sakan suna tafiya shine ke nuna da cewa wannan aikin naka yake nan. Ka gama ga sakan ɗin ya ce da kai done, ka ga baka elapsed ɗin nan, to alamu da cewa ita abin da kake so ka aikata a CM2 ɗin naka. Amma ba ga wannan abin ba, to gaskiya bai taka ba ta gama hawa yanda ya kamata ba. Saboda haka za mu je mu kunna wata mu zo mu cigaba da aikin namu insha Allah. Wannan ita ce waya kamar da muke kallo, gashi yanzu ta gama. To abin da zaka yi, suka cire cable ɗin daga jikin ta, suka cire shi kamar haka. Misali ka cire kamar haka. Bayan ka cire cable ɗin, to za mu koma cikin CCM2 ɗin namu mu nuna muku inda ku cire security, sai mu zo mu sake mai da waya a karo na biyu. Zaka da cikin CM2 naka, sai ka ci ɓangaren service, sai ka taɓa ɓangaren service kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka zo ga nan sama, an ce da kai reset setting nan, sai ka sako ƙasa, sai ka zo na ce da kai full factory reset nan, an ce da kai factory reset, an ce da kai FRP a nan ƙasa. To gunda ka ce da factory reset nan na farko nan, shi zaka taɓa kamar haka. Misali sai ka taɓa shi kamar haka misali. Bayan ka taɓa shi, ka zo na ce da kai reset setting slash format FS, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka kila akan sa. Bayan ka taɓa, to ita wannan za ta tambaye wannan, ta ce da kai confirm reset setting format FS, sai ka ce da ita yes, sai ka zo gunda ka ce da yes ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, to sai ka zo ganin ƙasa, za ta ce da kai wannan tana ɗan jira, za ta ce da kai waiting for USB device connection. Sai ka gashi ta ce da mu waiting for device connection. Za mu je mu saita wayar tamu, sai mu zama ci gaba da aikin insha Allah.
Abin da zaka yi shine kawai zaka je bayan ta akwai volume na karo, na rage ƙara kuma na karowa, sai ka danne saka a tare, ka danne su a tare kamar haka. In ka danne su a tare, sai ka ɗauki cable ɗinka kawai sai ka saka haka a jiki. Kana sakawa, to yanzu gashi mun saka, za mu je mu ga abin da wayar tamu za ta yi, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
To alhamdulillah rabbi alamina, gashi ta ce da mu elapsed, ga ta gama, ta ce da mu 38 second, ma'ana ta wata mu ta gama aikin nata. Saboda haka za mu je mu kunna ta mu ga abin da ya faru insha Allah.
To alhamdulillah rabbi alamina, ga wayar tamu ta gama. Bacin ta gama, sai ka ce ta za ta kunna kanta misali kamar haka. Bayan ta gama, ta wayar ta kawo kamar haka, kamar da kuke kallo. To akalla ba ka ta kawo, za ta iya yin kamar minti 5 haka tana searching. To amma saboda mu muna yin aikin wannan aiki na tutorial yasa na tare wannan abin. To bacin ta gama, za ta maka searching kamar haka, za ta kamar minti 5 tana yi. To amma saboda muna aiki za mu tare don mu zama saboda aikin namu daga baya insha Allah. To bayan ta gama, ta kaka nan gun kamar haka, ta ce da kai select language, za ta ce da kai ka zaɓi yaren da kake so. To mun zaɓi mu English United States, sai mu taɓa kama continue kamar haka. Bacin mun taɓa, za ta watsa maka ta ce ka zaɓi ƙasar da kake ciki. To sai mu zo sai mu taɓa Najeriya. Ya danganta da ƙasar da kake ciki, inda kamar kake kallon mu ko Niger ko Enugu da sauransu, suka taɓa ƙasar ka. To ni zan zaɓi Najeriya kamar haka, sai mu taɓa kama continue. Bacin ka taɓa, ta ce da kai terms of service, terms of use, ga ta gaya maka, suka taɓa kama continue, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to a nan ta tambaye ka hotspot network. To dama da mun cire ita factory reset and FRP. Kaga ba ta tambaye mu FRP a nan gun ba, ta ce mu sa FRP ba da sauransu. Sai mu taɓa kamar skip kamar haka. Ba mun taɓa, sai mu ce continue, sai mu taɓa kamar haka. Ba mun taɓa, ta ce da mu Google services, sai mu taɓa kamar more, sai mu sake taɓa kamar more, sai mu sake taɓa kamar accept, sai mu taɓa kamar setting kamar haka. A sai mu taɓa kama skip. Wannan wanda aka ce kai skip ɗin suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, ta ce da kai settings, fingerprint and face and password, ta gaya maka da sauransu. To ba ma son mu saita wani abu, sai mu ce skip, sai mu taɓa kamar haka. Ba mun taɓa, ta ce da mu software update nan, sai mu ce ita continue, sai mu taɓa kamar haka. Ba mun taɓa, ta ce da kai set as a new Oppo phone, wannan Oppo phone, sai ka taɓa wannan wanda kamar haka. To sai ka taɓa kama get start, sai ka taɓa kamar haka. To alhamdulillah bi alamina, wannan ita ce wata gashi mun gama taɓa kuma da kuma gashi ta buɗe. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake cire Oppo daga cikin abin da shafi ɓangaren wannan security.
Wannan hanyar mun koyi da ake cire shi da CM2. To insha Allah a darasa masu zuwa za mu koyi da ake cire shi da unlock tool. Saboda haka za mu fara kawo darasin unlock tool kwanan insha Allah. Muna fatan bidiyon ya muku amfani. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, sai mu haɗa bidiyo mai zuwa na gaba insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.